Shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Yan uwana al'ummar jihar Zamfara, yau kun karɓi bakuncin Voice of the Northern Youth, wato muryar matasan Arewa kenan, wadda muka yi tattaki daga jihar Zamfara da kuma sassan jihohin Arewa baki ɗaya muka shigo Abuja domin mu isar da saƙonmu na godiya ga mai girma shugaban ƙasa da kuma irin damammakin da yake ba mai girma State Minister of Defense, Honorable Dr. Bello Muhammad Matawallen Maradun, na ganin irin jajircewar da yake yi na kan matsalar tsaro da kuma nasarorin da ake samu a ɓangaren tsaro, wanda a dalilin zuwan mu nan mun zo ne mu nuna jin daɗin mu da soyayyar mu ga mai girma shugaban ƙasa akan yadda da ya yi ma mai girma ministan tsaro na har ya bashi assignment na ya je Birnin Kebbi ya yi rescue ɗin 'yan uwan mata da aka yi kidnapping a wata makaranta da ke cikin jihar Birnin Kebbi, wanda cikin ikon Allah da yardarsa Allah ya ba da wannan nasara cikin ɗan ƙalilin lokaci, wanda haka muka nuna jin daɗinmu da ƙarin nuna soyayyarmu ga mai girma shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu na damar da yake ba mai girma minista da kuma result ɗin da yake kawo a duk sanda aka ba shi dama. Wannan ba yin ƙoƙarin shi ba ne, addu'o'i ne na al'ummar jihar Zamfara da Najeriya baki ɗaya na wannan nasarorin da aka samu cikin ɗan ƙalilan lokaci. An bashi assignment kuma ya delivering abin da an ka bashi yayi, wanda a dalilin haka muka ga wasu wagga nasarar da ya samu, wasu sun hito kafar sadarwa suna faɗin maganganu irin nasu na siyasa, wanda a lokutan baya sun zama zulwajahaini, mutane masu fuska biyu. A ɗayan ɓangaren sun yi a baya sun yabi Matawalle, amma yanzu a tunaninsu buƙatar su bata biya ba a wurin Matawalle, wadda ba Matawalle ke biyan wannan buƙatar ba, Allah ke biyan ta. Ba su same ta ba a wurin Allah, Allah bai ba su ita ba, sun danganta ta rashin ta ga Matawalle, wanda a sanadiyar haka suka ɗauki faɗa da shi na su shiga kafar sadarwa suna faɗin maganganu waɗanda an soki burutsu ga mai girma ministan tsaro. Babu abun da ake nema in ba nasara ba. Matawalle an sa shi ayyuka a cikin jihar Zamfara wurare da dama, Allah ya ba shi nasara. Kowa ya sani Matawalle na ga cikin mutanen da suka assasa Operation Fansan Yamma, wadda adda base a Sokoto, wadda tun da aka assasa wannan Operation Fansan Yamma an ga nasarorin da ta samu wurin kashe manya-manyan 'yan ta'adda a cikin jihar Zamfara, irin su Ɗan Isuhu, irin su Sububu. Kowa ya ga nasarorin da aka samu a cikin jihar Zamfara da sauƙin da aka samu na matsalar tsaro, wanda al'amari ne wanda Allah ɗaya ka iya gama shi lokaci guda. Amma a cikin wannan gwamnati ba za ka gushe cikin wannan gwamnati ba, idan za ka faɗi nasaranta sai ka faɗi kau da waɗannan mutane da aka yi. Bisa ga haka muka ƙara godiya ga shugaban ƙasa, wadda shekaru 8 a gwamnatotan da na wuce a baya, tun zamanin Jonathan, ba za ka iya zuwa da naira 1,500 ba ka sai kwanon shinkafa, sai a zamanin gwamnatin Tinubu, wadda wannan nasara ce mu a gare mu na mu hito mu faɗi wannan nasara, domin wannan nasara ce wadda ba za ta gushe ba sai an faɗe ta, cewa abinci ya yi sauƙi, talaka zai iya zuwa ya leburanci da naira dubu, ya yi aikin yini naira 3,000 a bashi, yana iya auna kwanon shinkafa da 1,500, mai kyau naira 2,000, ya kai har kuɗin cefane gida ne. A gwamnatotan baya kana iya sayan shinkafa naira 4,500, ana ƙaramar shinkafa. Wannan a bisa haka muke godiya ga shugaban ƙasa kan wannan sauƙin da aka samu, domin ko ba komi a gwamnatin shi aka samu wannan sauƙin. Abu na uku, akwai saƙonni na manoma a cikin jihar Zamfara suna da kuma Najeriya baki ɗaya da kuma Arewa. Shi ma takin zamani muna son mai girma shugaban ƙasa da ministan harkar noma da kuma MD NAEC su zauna su yi haɗin gwiwa a samu hanyoyin da za a bi shi ma takin zamani ya samu ya kaɗe farashin shi ya sauka, wanda a haka insha Allahu za mu yi ƙoƙari mu aika mu zuwa ga MD NAEC, mu miƙa mai mu zuwa ga ministan noma cewa ga saƙon al'umma Arewa, Cewa suna ƙoƙarin a biɗo hanyoyin da za a bi shi ma taki a samu sauƙi ne na farashi ne.
To, kamar yadda kuke gani, Voice of the North Youth sun gabatar da gangamin taro a babban birnin tarayya Abuja domin nuna goyon bayan su ga ƙaramin ministan tsaro, Honorable Dr. Bello Muhammad Matawallen Maradun, irin namijin ƙoƙarin da yake yi a ma'aikatarsa. Sun yi wannan tattaki ne a hedikwatar jam'iyyar APC da ke Abuja domin nuna mubaya'arsu da kuma jajircewarsu. Kasancewar lokaci ne na siyasa, mutane da yawa suna fitowa suna nuna kasawar shi wannan minista, kasancewar yanayin aiki da kuma yanayin matsayin tsaro. Amma yanzu kuma an samu wasu matasa daga arewacin Najeriya masu kishin wannan minista domin nuna goyon bayansu. Kamar yadda kuke gani, ga sunan sun yi cincirindo domin ɗaga tutocinsu domin bayan su ga ƙaramin ministan tsaro, Honorable Dr. Bello Muhammad Matawalle, da kuma Bola Ahmed Tinubu. Kuma wannan gangami ya gudana ne a babban birnin tarayya yake Abuja domin nuna goyon bayansu da endorsement nasu. Kuma al'amura suna tafiya kamar yadda ya dace. Kuna ganin yadda al'ummomi daban-daban, maza da mata, domin nuna ƙaunarsu ga wannan tafiya, inda suka ƙaryata wasu wayanda suke ta soki burutsu domin nuna gazawar shi ministan tsaro. Kuma kamar da kuke gani, ga sunan ɗauke da tutoci, "I endorse, I support Bola Ahmed Tinubu, Honorable Dr. Bello Muhammad Matawalle in ministership." Kuma insha Allah za mu ci gaba da kawo muku rahotanni na musamman domin nuna wannan. Ɗaya daga cikin shugaban matasan Zamfara ta Tsakiya yana ɗaya daga cikin wanda ya halarci wannan taro domin nuna goyon bayansa, inda ya jawabi da tsokaci da jawo hankali na cewa wannan abu zai taya musu da hankali ba, kuma ba zai sa gwiwarsu ta karya ba. Siyasa ce kuma an saba ta, kuma jihar Zamfara ta APC ce a 2027 kamar yadda ya faɗa. Mu dai 'yan jarida kowane lokaci mu kalato mu faɗa muku abubuwan da ake ciki. Fatanmu Allah shi ba mu shugabanni na gari, kuma Allah shi taimake mu da taimakonsa. Wassalamu alaikum.